باب الحوالة والضمان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مقل الغني ظلم، وإذا أتبع أحدكم على ملأ فليتبع. متفق عليه. وفي رواية لأحمد: ومن أهيل فليختر. نعم. Wannan hadisin ko kafin hadisin, wannan babin yana magana akan abin da ake kira alhawala, shine tashin bashi daga wani zuwa ga wani. Ba za a ce cinikin bashi ba, so da aka ce cinikin bashi ya zama da fuskar cin riba, kaga ya zama haramun ne, matsala ne. Amma ka kalle shi da cewa tashin bashi daga wani zuwa ga wani, waddaman da kuma biya. In an samu matsala tsakanin wani da wani, ko wani ya ci kaza ko wani waye, ya nau'in biyan ko ya kamata a yi biya ko makamancin haka. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Hadisi na farko shine hadisin da Abu Huraira ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: maqalul gani zulmun, ta wurin bashin mawadaci zalunci ne a wata ma'ana. Wa idza utbi'a ahadukum ala mala'in, idan aka nuna ko aka nusantar da ɗayan ku zuwa ga wani, falyattabi, ya yadda ya koma. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. A wata ruwaya ta Imam Ahmad yake cewa man uhila, duk wanda aka canja masa bashinsa zuwa ga wani, falyattabi, to yayi haƙuri ya koma can din inda ya san can shine yafi masa maslaha a gare shi. Wani hadisin na farko malamai suna masa fassara guda biyu, duba da cewa imma dai ya zama an yi idafatil masdar zuwa ga fa'il, ko kuma ya zama an yi idafatil masdar zuwa ga mafa'ul. Shine suke cewa ma'anarsa ta farko shine ta wurin bashin mawadaci zalunci ne. Kana da ikon ka biya bashi, sai ka ƙi biya mutum bashinsa, to yin wannan zalunci ne. Ma'ana ta biyu kuma shine ta wurin bashi ga mawadaci zalunci ne. Ka ari kuɗin mutum saboda zuciyarka tana karanta maka ai shi yana da kuɗi, ai shi me zai yi wannan, sai ka ƙi biyansa bashinsa, zalunci ne. Wannan shine ma'anarsa ta biyu. Na fata an gane. Ma'anarsa ta uku suke cewa mutum ya tauye haƙƙin wanda yake ƙarƙashinsa shi ma zalunci ne. Sawa'un malami ne da ɗalibai a aji, ya tauye musu haƙƙi, ya yi zalunci. Mai gida ne a gidansa da matarsa, yana da ikon ya musu komai ya ƙi, shi ma ya yi zalunci. Mace ce ga mijinta, tana da ikon ta masa kaza kaza, sai ta ƙi, nan ma ita ma ya zama zulm, ya zama zalunci. Ina fata an gane. Sun kalli hadisin da fuska mai faɗi. Ina fata an gane. An kawo shi nan babu ciniki saboda in an za a samu ciniki, dole za a samu rance, za a samu bashi, za a samu aro, za a samu kaza da sauransu. Abinda shari'a take nema gare mu, in ka ci bashin mutum ka zama mai kyakkyawan biya, ka zama mai kyakkyawan biya. Amana aka baka ka mai da ita a daidai akan lokaci, sai ya samu lada, kai ma sai ka samu lada cewa ka sauke amana da take kanka. Wannan shine abin da shari'a take karanta maka. Amma shari'ar musulunci ba ta goyon bayan wani saboda shi mawadaci ne zalunci wanda yake ƙasa da shi. Haka ba ta goyon bayan wani da yake ƙasa saboda wani yana da wadata ka zalunce shi. Irin yadda za ka ji mutum yana cewa ai duk kuɗin mu ne, duk kaza ne da sauransu. Saboda haka yana ganin wannan zaluncin da yake ma bayan ya gama kwatowa ma yana fatan zai samu lada, domin kuɗin su ne, don kaza ne aka samu, suka samu ainihin damar kwatowa da yawa. Kuma wannan shine kujerar mutane. Duk mutumin da aka ya tara kuɗi da yawa, ya tara dukiya, to gani suke cutarsa ibada ne.
Ƙwarai kuwa, dan ka cuce shi ka kwato wani abu daga ciki, ka yi ibada. Ina gwamnati ne ma ko wani yana ganin to kai soko ne ma kai ka je ka ɗebo na 'yan gidanku, abinda ba ku ake ba, haƙƙin ku ne, an tare an yi kaza da sauransu, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In ka tafi can ka tafi a ɓarawo, ka je ka ɗebo ka dawo, sai ka zo ka yi bayani, ka yi kaza da sauransu, babu ruwanka. Kowa ya yi abin da ya ga dama, in ya je sai Ubangiji subhanahu wataala ya masa hukunci daidai abin da ya yi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana bin wani bashi sai aka canja hannun bashin daga wani zuwa ga wani, mutukar ka san ba matsala ba ce a can, ka yi haƙuri ka yi. Ina fata an gane. Ga wani da Allah yanzu yana da kunci, yana da kaza, yana ganin ba zai iya biyan ka ba, to amma ga wani ina ganin yana da wadata, dama ina bin sa kaza, dama kaza, yanzu ka koma ya baka wannan, to ka yi haƙuri ka biya. Har ka ce za a yi min yawo da hankali, za a yi kaza, a yi haƙuri ka koma. Ina fata an gane. Wannan maslaha ne gare ka, maslaha ne ga shi, kuma ba zai zama cinikin bashi da bashi ba. Ina fata an gane, don shari'a ta hana a sai da bashi da bashi ko. Misali yanzu mutum kana bin sa bashi sai ya zo ya ce to bari in siyar maka da wannan bashi. Eh to ai ni asali da kaza kaza na siya, nawa ka dora riba? Eh kaza kaza na dora riba kaza, shikenan sai a siyar, sai ya tafi ya je. A ba a yin haka. Na fata an gane, ba hakan haka ya zama riba. Amma wannan canjin hannu ne daga hannun wani yanzu ya koma hannun wani saboda maslaha gare ka ko gare shi. Haka in dai ba cutarwa ka gani kuru-kuru ba, to lallai shari'a tana buƙatar ka karɓi wannan. Idan ka ga cutarwa kuru-kuru kuma sai ka yi bayani, a'a akwai matsala. Wannan da ake magana ɗin nan bai taɓa biyan bashi ba tun da uwarsa ta haife shi, bai taɓa cin bashin eh mana, bai taɓa cin bashin wani ya biya ba. To kaga tun daga nan sai a tsaya a san me ya kamata a yi, me maslaha, me kaza, ba za a je a kife ka ba.
Tabbas.
Allah ya samu dace.
Amin.
Hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala tuwfiya rajulun minna faghasalnahu wa hannafnahu wa kaffannahu thumma ataina bihi Rasulallah sallallahu alaihi wasallam faqulna tusalli alaihi faqatta quttan thumma qala alayhi dayn?
Tusalli.
Qulna dinarani. Fansarafa فتحملهما أبو قتادة فأتيته فقال أبو قتادة ديناران علي.
Kenan.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الغريم وبرئ منهما الميت؟ قال نعم. فصلى عليه. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه ابن حبان.
وصححه
وانا حديث جابر radiyallahu anhu kala yake cewa tuwfiya rajulun minna, wani bawan Allah ya mutu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa gasalna, sai muka je muka yi masa wanka, wa hannafnahu, muka sa masa turare, wa kaffannahu, muka sa masa likafani. Thumma ataina bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka kawo gawa muka ajiye gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qulna tusalli alaihi, muka ce ya rasulullah za ka yi sallah ga wannan bawan. Fa qatta quttan, sai Annabi ya tafiya ya taka zuwa wajen gawan. Sun maƙala, sannan ya ce a alaihi dainun, wannan mamacin ana bin sa bashi ne? Kulna, sai muka ce dinarani, lalle ana bin sa bashin dirare guda biyu. Fansarafa, sai Annabi ya juya, ma'ana ya tafi. Fatahammalahuma Abu Qatada, sai Abu Qatada ya ɗauki wannan dinaran guda biyu. Fa ataitu fa qala abuka, sai muka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Abu Qatada, sai shi Abu Qatada ya buɗe baki ya ce dinarani alayya, wannan dinaran guda biyu da ake bin sa sun dawo kaina. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haqqal garima, ce tabbas ka yadda da cewa yanzu kai ake bi bashi, wa bari minhum almayyit, wannan mamacin ya kuɓuta daga dinarin nan guda biyu. Kana na, ya ce ƙwarai na yadda, na amince. Fa salla alaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi wa wannan mamacin sallah.
Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban ko al-Hakim. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani game da abin da yake faruwa a farkon musulunci. A farkon musulunci, idan mutum ya zo ya mutu ana bin sa bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya masa sallah. In ya zo yana tambaya cewa wannan da ya mutu akwai bashi a kansa? In aka ce eh, Annabi yana cewa sallu ala sahibi, ku yi wa ɗan uwanku sallah ba dai ni ba. Sai Annabi ya juya ya yi tafiyarsa. Na fata an gane, saboda kun san a shari'a duk wani laifi da bawa ya je gurin Allah da shi aka nema masa gafara, Ubangiji subhanahu wataala zai iya gafarta masa, zai yafi masa wannan laifi, amma ban da hukuk, ban da haƙƙin wani. In ka je, Annabi ya tambayi sahabbai yake cewa kun san waye al-muflis, wanda za a yi wa tonan siriri, wanda za a kaɗa wa ƙararrawa? Suka ce shi ne wanda ba shi da kuɗi, ba shi da kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, a zo a yi ta ƙarfe kuɗinsa ana raba wa mutane. Manzo Allah ce ba haka ba ne, ba shi ake nufi da al-muflis a cikin wannan hadisin ba. Yace al-muflis shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi aikin haji da nafila da komai, ibada ya zo da ita, masha Allah la ba'sa bi. Amma ana zuwa sai a ga ya ci dukiyar wancan, ya taɓa mutuncin wancan, ya yi wa wancan kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai a rinka ɗiban ladan nasa ana aiki wa da mutane, sai a rinka ɗiba, kai ma ya taɓa ka, to kai ma ga naka, kai ma ya taɓa ka, kai ma ga naka. Ana ta yin wannan sai a kai matakin ladansa ya ƙare kankan. Sai a ce to yanzu ya za a yi? Idan wani ya zo ya ce ni ma ina nima, sai a ce to kawo zunubin ka, sai a ɗora masa. Ina fata an gane. Ka ce wannan shine muflis, sai ya kama hanya sai ya tafi cikin wuta, Allah ya kiyaye. Kun ga a duniya ana tunanin kamar aljanna zai shiga, kamar kaza, amma ina kyalkyal banzani nakiyar kan kashi. Ana zuwa ranar tashin alkiyama sai a ga shi abun ba haka ba ne, ƙarshe sai ya tafi wuta. Kenan hukuk yana da girma. Shi yasa Annabi zai ga ya zan zo ina nema maka ceton Allah bayan akwai haƙƙin wani a kanka, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani. Haka ai ba zai yi nema maka gafara. Ga addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam karɓar ɓaci. Da ka bayan da za Annabi ya zo ya nemi ceto, ya nema maka gafara bayan da haƙƙin wani a kanka. Shi yasa Annabi sai ya ki har sai an samu wanda zai ɗauki wannan nauyin, kamar yadda muka gani a cikin wannan hadisin, har sai da aka samu Abu Qatada ya tausaya wa mamacin, ya ce yanzu shi ya yi tahammulin wannan dinaran guda biyu sun dawo kansa, zai biya. Na fata an gane. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mamaci sallah. A wata ruwaya ake cewa har daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tambayar Abu Qatada, ma sha'anu dinarani, ya magana dinaran nan guda biyu ce tukunna da ya magana, har sai da ta kai lokacin da ya ce na biya su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina tambayar sa, saboda shi ma kada ya je ya tafi da su a karan kansa. Na fata an gane. Na hadisin ya zo da ruwaya daban-daban, ya zo da ruwayar dinari 3, na fata an gane. Sannan ya zo da maganar dinari 2.5. Shi da malamai suke cewa in ka ɗauki ruwayar dinari 2.5 da yiwuwar ya zama hadisai ne guda biyu. Amma in ka ɗauki ruwayar dinari 3, suka ce to hadisin zai zama asalin bashin da mamacin nan ya ci dinari guda 3 ne, kafin ya mutu sai ya biya dinari 1, sai ya rage saura dinari 2, su ne wanda aka zo a buƙata da ya ɗauki yau. Ina fata an gane karatu. Ga kenan aka ce wani ya ci bashin dinari 3, Annabi ya yi masa sallah, ana nufin asalin bashin dinari 3, amma ya biya dinari 1, daga baya aka biya masa dinari 2. Allah ya samu dace. Amma wannan hukuncin zai dan canja nau'i kaɗan a hadisin da za mu karanta nan gaba. Wa an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kana yu'ta bir-rajuli al-mutawaffa alayhi ad-dayn Fa yas'alu hal taraka lidainihi min qada'in, fa in uhdisa annahu taraka wafa'an salla alayhi, wa illa qala sallu ala sahibikum. Falamma fataha Allahu alayhi al-futuha qala ana aula bil mu'min min anfusihim, ana aula bil mu'minina min anfusihim, faman tuwfiya wa alayhi daynun fa alayya qada'u. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya lil Bukhari faman mata wa lam yatruk wafa'an ma'ana fa alayya qada'u. Ana hadisin na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'ta birrajuli mutawaffa alaihi dayn. Ya kasance ana kawo masa gawar wani mutum ya mutu, amma akan mutumin akwai bashi. Fa yas'alu, sai annabi ya tambaya, hal taraka lidainihi min qada'in, shin ya bar abin da za a biya wannan bashin da shi? Fa in uhdisa annahu taraka wafa'an, in an ce da shi ya bar abin da za a biya wannan bashin da shi, sallah alai, sai annabi ya masa sallah. Wa illa, amma in an ce gaskiya ba shi da abin da za a biya wannan bashi, ƙala, sai annabi ya ce sallu ala sahibi, ku yi wa ɗan uwanku sallah. Falamma fataha Allahu alaihi al-futuha, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabi dama aka yi samu ganima, aka samu kuɗi da yawa. Ƙala, sai annabi ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni na fi cancanta daga muminai a kansu. Ma'ana annabi ya fi ka san kanka, na fata gane, ya fi cancanta da kai a kanka. In ka shiga matsala shine zai tsaya har sai matsalar ta kauce, sallallahu alaihi wasallam. Hadisun alaihim ko bil mu'minina ra'ufur rahim, annabi mai kwaɗayi ne ga al'ummarsa kuma mai tausayi ne, mai rahama ne ga mu'mini, sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa faman tuwfiya, duk wanda ya mutu, wa alaihi dainun, ana bin sa bashi, fa alayya qada'u, ni ne zan biya wannan bashi, bashin ya dawo kaina. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. A wata ruwaya yake cewa faman mata, duk wanda ya mutu, walam yatruk wafa'an, bai bar abin da za a biya masa bashi ba, ya ce to ni zan biya wannan bashi. Ina fata an gane. Kun ga a farkon lamari annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya sallah ga duk wanda ake bin sa bashi. Yakan ce ku je ku ga dan uwanku sallah, ba zai masa sallah ba, sallallahu alaihi wasallam. Kun san a farkon musulunci annabi da sahabbai sun sha wahala, amma dai sun yi haƙuri akan wannan wahala, kamar yadda aya take gaya mana, har sai da aka kai matakin da annabi sallallahu alaihi wasallama da na jiki jikinsa suke cewa mata nasarullah, yaushe taimakon Allah zai zo mana? Suna ganin ana shan wahala, mutum ya wuni bai ci ba, ga yaƙi, ga rashin kuɗi, ga abubuwa kala-kala. Wannan shine jaraba da dama Allah ya ce duk mutumin da Allah yake so to za a ga yana shan jaraba. Yau ya gamu da kaza, gobe matsala kaza, jibi matsala kaza, har haka. In dai mu Allah yana son ka, za ka sha jaraba. In Allah ya ga dama a nan duniya ya nuna cewa kai wani abu, in ya ga dama kuma ma ba za a nuna ka a duniya ba sai in ka mutu ka koma ga Allah. Ku duba Annabi Yusuf, ko ba haka ba? Allah yana son sa. Me ya faru gare shi? Farko hasada, a ita ce ciwo na farko, a ya komai matsala. Ga duk wata matsala ga matsala hasada, ƴan uwansa suka fara masa hasada, ba sa son sa a gidan, ba a ƙaunarsa, a takura masa, a yi masa kaza, har aka hada makircin ma da je a kashe shi. Ƙarshe Allah ya taimaka, mai hankali ya ce a kar a kashe shi, a yi kaza, aka jefa shi rijiya. Aka ɗauko shi daga rijiya, ana ɗauko shi kuma aka ce bawa ne, a siyar da shi. Kana ji ana cinikinka, ‘yan uwanka suna cinikinka, ana nawa za a ba ku, kaza za a ba ku. Aka sai da shi, aka tafi da shi, ya je aka sami akrami masuwahu, ita kuma ta zo ta neme shi, Shugaban nasa ta ƙara neman sa, ya ƙara shiga wani yanayi. Shugaba ya zo ya ce a girmama ka, a kyautata masaukinka, ya dawo daga kasuwa kuma matarsa ta zo tana cewa da shi, me za ka ce ga wanda ya nemi iyalinka? Ai kaga masifa kan masifa. Allah ya taimaka shi ma bai hukunci da abin da ta ko da ke ita ma ta yi sauri. Ta malamai suke cewa wannan saurin faɗan hukuncin da ta yi ma yana nuna cewa bai da laifi. Ke da kika kawo mai laifi sai ki bari a masa duk abin da ya kamata kaza kaza. Amma sai ke zaɓo masa ko kaza, ka ƙarshe koma kurkuku. Ya zauna tare da yan kurkuku da kaza kaza da sauransu. Amma kaga da Ubangiji subhanahu wataala ya so ya nuna darajarsa, sai ya fara fassara waɗannan yan kurkukun mafarki. Daga jin sarki ya yi mafarki an rasa mai fassara, su ma suka je suka ɗauko aka kawo yana fassarawa. Sarki ya ce ku je ku zo min da shi. Fata an gane, yana zuwa wurin sarki aka ce ai kai ka zama kaza, ka zama waye, ka zama waye, ka haka da sauransu. Na fata an gane. Ƙarshe aka sa shi ya zama ministan kuɗi. Da an ni ala kaza ina inni hafizun alim, ya ce ina da ilimi ɓangaren tattalin arziki, saboda haka a sa ni in zama minista na ɓangaren kuɗi da sauransu. Aka kuma dora shi. Kaga duk wancan abun da Allah ya ce wa kazalika makkanna, haka muka wahalar da annabi, ya sha wahala saboda wani matsayi da zai samu nan gaba. To aka ce banza ba ta kai zomo kasuwa. Da haka Allah yana jarabtar bawa ta kowane ɓangare. Haka annabi ya sha wahala da shi da sahabbai. A wannan farkon lamarin in kana da bashi sai annabi ya ce a biya ya maka sallah, in ba a biya ba sai ya juya ya ce to ku masa sallah, dan ni ban ga wata hanya da zan nema masa ceton Allah ba. To amma lokacin da aka samu nasara, na Aisha radiyallahu anha ta ce ban fara koshi ba sai bayan yaƙin Khaibar a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ban fara ci mu koshi ba sai bayan an yi yaƙin Khaibar. Ta ce amma da sai a yi kwana barkatai ba a kunna wuta ba, sai dai kawai ka ɗan ci dabino ka sha ruwa, ka ɗan ci dabino ka sha ruwa. Ina fata an gane. Amma daga baya ta ce an samu arzikin da za a cika gidan ma da abinci. Kawai sai dai yanayin kyauta ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin waye aiki an karɓa an rabar. Yau in kuɗin ya zo ko abincin ya zo ko kaza, a ta karɓa ana ba mutane. Wane zuwa karɓo a gurin wanci, wane zuwa karɓo a gurin wanci, wane zuwa karɓo a gurin wanci, kan waye aiki sai ga gaba ɗaya abin ya ƙare. Har wani ya zo, ni ma na zo karɓa, na zo kaza, annabi ya ce ya ƙare, amma ka je ka ci bashi zan biya. Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ka je ka ci bashi, in ka ci bashi shi ka ci wa zai biya wannan abu. To lokacin da aka sami irin wannan arzikin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni na fi cancanta ga muminai sama da kansu. Ma'ana duk wani gata da za ka yi wa kanka da wani taimako da za ka yi wa kanka, Annabi ya ce ya fi ka cancanta da yi wannan abu. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ba cokan ba shi ne ka mana shari'a ba. Ya za mu saving kanmu daga wahalar duniya? Ya za mu shiga aljanna? Ya za mu yi kaza? Annabi ba shi ya kama mana wannan. Kuma ya rinka bi yana nuna mutane, yana rarrashin su ga yadda za a yi, ana jan mutum ana nuna masa ga hanyar da za ka bi, ga kaza ga haka, ya fi ka san kanka.
Tabbas.
Ya fi ka san kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if, aka jefe shi, aka sa ƙananan yara suka rinka masa jifa da dutse. Ya zo ya zauna yana karatun Qur'ani, mala'ika ya ce a bani dama, ni ne mai kula da duwatsu, ka ba ka roƙi Allah a bani dama in saka musu dutse gaba ɗaya su tatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a an aiko shi ne saboda rahama ba dan azaba ba. Ina fatan a jikokinsu a samu wanda za su yi imani. Na fatan gane, kun ga yana da tausayi ga ainihin al'umma. To a daidai wannan lokacin shine manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, ya ce to a kaina ni ne zan biya wannan bashi, mutukar bai bar abin da za a biya masa bashi ba. Amma in ya bar abin da za a biya masa bashi to za a biya a ciki. In bai bari ba kuma ni zan cire ko a cikin kuɗina ko a kuɗin baitulmal za a biya masa wannan bashi. Na fata an gane karatu. Shi yasa wasu malamai da suka kalli hadisan, akwai ruwaya da ta zo ake tambayar Annabi cewa har wasu har shugabannin da za su zo bayan ka, wasu suna ba a fata cewa ruwaya ce ba ifiya, amma dai wasu suna ganin cewa lalle wannan na daga cikin gatan da ya kamata shugabanni su yi wa al'umma, kula da maslahar mutum yana raye da kuma kula da maslaharsa bayan ya mutu. Na fatan gane, amma za ga muna da ƙarancin wannan a yanzu. Kaɗai sai ka rasa aikin da shugabanni suke yi, suna mancewa wani lokutan da maslahar al'umma.
Sai su ɗauki abin da ba zai amfanar da al'umma komai ba, sai su ta jijiyar wuya, suna ta kumfan baki a kai, ba wani abu kuma da za a amfana a kai, su ma ba abin da za su amfana a kai. Abin da zai zama maslaha, zai amfanar da al'umma, sai ga sun ajiye shi a gefe, babu ruwansu da shi. Wannan kuma ba daidai ba ne. Mun kalli magabata, akwai shugabannin da suke wani lokacin da daddare suke fitowa suke yawo a cikin al'umma, ko akwai wani mai buƙata, ko akwai wani mai kaza, da daddare za ga sun fito suna yawo. Musamman sai na Umar yana yawo, ko akwai wani mabukaci da ban san bukatarsa ba, ko akwai kaza, akuyar baitul mali ta tsinke, ya fito ya bi ta a guje ya kamo. Ba ma zai tura wani ba, yana jin tsoron ai ni za a tambaya ranar tashin alkiyama, ni za a yi kaza kaza da sauransu, haka ni na fi cancanta da in je in ɗauko in yi kaza kaza da sauransu. Kuma duk da haka ya ce yana jin tsoron kada ranar tashin alkiyama a tambaye shi a ce akwai wata dabba da baka yi mata abin da ya dace ba a lokacin mulkin ka, a tare shi akan haƙƙinsa ya hana shi shiga aljanna. Yana jin tsoron wannan haɗuwarsa da Allah subhanahu wataala. Amma ku duba ku gani a yau, in ba aka bar hanya ta lalace, mutane suna zuwa suna bi suna ji ba daɗi, sai ba an amsa tambaya a gaban Allah, ya aka yi aka bar su haka, ya aka yi aka yi kaza da sauransu, bare a yi haɗari a mutu, bare a samu matsala, bare kaza. Duk wannan hukuku ne sai an tambaye shi a gurin Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Haka lalle shugabanci nauyi ne kuma haƙƙi ne akan shugabanni. Duk wanda ya san ba zai iya ba, wallahi ya ajiye ya gudu, shi ya fi masa sauƙi, shi ya fi masa sauƙi. In za ka iya kuma, to lallai ka tsaya ka yi da gaske, ka yi iya daidai bakin gwargwadon dan abin da ya gajiya maka, sai Allah subhanahu wataala ya kalla, sai a tausaya maka, sai a ainihin gafarta maka. Na fata an gane. Hatta ko da shugabanci na unguwa, daga shugabanci na gargajiya, an na siyasa, an na kaza, kowanne nauyi ne akan shugaba, cewa ya ɗauki nauyin zai kula da al'umma, zai yi kaza, wajibi ne sai ya yi. In ya rage, to lalle Ubangiji subhanahu wataala zai kama shi, zai yi kaza kaza da sauran hada-hada na mutane da mu'amala da kaza, dole ne ya zama ana sa ido. Ina yake buƙatar gyara a gyara, ina yake buƙatar ƙarfafawa a ƙarfafa, ina ne ma inda yake buƙatar a tashe su daga aiki, a tashe su daga aiki, saboda al'umma su zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shiga kasuwa yana duba irin yanayin abincin da ake siyarwa da mutane. Shine a daidai lokacin ya je ya samu wani ya tara abincinsa tuni, sai annabi ya zira hannunsa a ciki, da ya je tsakiya ya buɗa ya ɗebo, sai ya ga na tsakiya da danshi danshi. Yake tambaye sa, me isa na sama busasshe kuma na taɓa na ƙasa na ji danshi danshi? Sai ya ce wallahi ruwa ya jika wannan, sai na ji tsoro na ɗan ɓoye shi a ciki, saboda sai in haɗa a haka a hankali a hankali sai in siyar. Annabi ya ce, me yasa ba za ka ware kowa in mutum ya zo siya kai masa bayani ga mai kyau ga mara kyau, ya sai wanda ya ga dama ba? Shine hadisin da annabi ya ce man kashana falaysa minna, duk wanda ya mana algus babu mu babu shi. Kaga annabi sai da yasa an kai wannan algus din, kar kai tunanin wasu kaiwa har mu ma kai mana. Yanzu idan shugabanni suna haka, mutane ba za su ji tsoro ba, ba za a gyara ba. A ga shugaba ya shiga kasuwa da kansa yana cewa wannan nawa ne, to auna mu kwano huɗu, ya kawai so yake ji farashin ka, shin kai ka ƙara ko ba kai kaza ba, shin kana cika awo, ina kwanon da kake awo da shi nawa ne, ɗauko mu gani. Kawai so yake ga mudin, so yake ga ya kuke wa mutane, ya kuke kaza kaza da sauran. Amma yau sai ka rasa irin jagorancin da muke yi, sai ka rasa irin abin da yake cikin zukatan shugabanni. Kamar kawai an ɗauki shugabanci wani abu ne da kana zuwa shi kenan kai ka gama, sai dai ka rinka ɗago mutane hannu, sai dai kaza, sai dai kaza. Kuma abin ba haka ba ne. Ba shakka shugaba wahala yake sha baka sosai, yake shan wahala, wahala yake sha ba 'yar kaɗan ba. Na fata an gane. Sai sa ga shugabannin magabata, sai ga mutum da sai na Abubakar radiyallahu anhu aka ce mutum ne mai kiba, amma kafin ya sauka daga mulkin da ya na ɗan shekara 2, an ce da kira yake ɗaura tazuge saboda rama, ya rami, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Daga mutum ya jagoranci al'umma ya gama ya yi kaza, amma sai ka ji kayansa kala biyu, kala uku, kala kaza da sauransu, saboda hada-hada da je ka dawo da waye ba na al'umma ba zai ba shi dama ya zauna ya ta wanka yana ta wani ɗinke-ɗinke yana ta wani kaza, ba zai ba shi dama ba ya yi wannan. To yanzu mu ma ji amma ɗinka, amma sai duk abin da za a siya, amma a tsaya a kula da maslaha ta al'umma.
A tsaya a yi kaza kaza da sauransu. Na fata an gane. Amma za a ga yanzu, Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Za a ga addini ma sai a kasa kare mutane. Ya za a tsaye da sallah ma sai a kasa kare mutane wannan. Ya za a yi ibada ma sai a kasa kare mutane wannan. Ya za a yi aje makaranta sai a kasa kare mutane. To duk wanda bai kare wannan ba, yayin zai kare cikin ka? Ba zai yi ba. In dai ba a kare maka ibada ba, wallahi ba za a kare maka abin da za ka ci ko ka ɗaura. Don ibada ita ce farko. Ko da yunwa ka tafi ka mutu, za ka shiga aljanna sha Allah. Komai yunwa ka, komai ramarka, in dai ka cika da imani ka yi daidai, ana sa ran za ka shiga aljanna. To in ba a kare wannan ba, ba za a samu abin da ake buƙata ba. Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Dan a ba mu shugabannin wanda za su kula da mu. Haka a daidai wannan lokacin shine annabi yake ɗaukar nauyin bashi, kuma haka ya kamata shugabanni su rinka kasancewa, su takura mutanen ta hanyar da ba za su rinka cin bashin barkatai ba. Duk wanda ya mutu aka tabbatar da cewa yau ce da halin kaka na kayi ya sa ya ci wannan bashin, a biya masa wannan bashin. Idan shugabanni ba za su yi ba, wajibi ne al'umma ku zo kuna haɗa group a tsakaninku wanda zai rinka wannan aiki. In ba haka ba kuwa, wallahi azum za ku gamu da fitinar da nan gaba ba za ku iya wa da ita ba, sai ku rinka tsallakewa kuna guduwa kuna barin gidajen da kuka daddankara da motocin da kuka siya, sai ku rinka tsallakewa kuna guduwa kuna bari. To san gaske, ku kalla ku gani, an bar yaro matashi ya kas ba shi da kuɗin da zai biya makaranta, an rasa wanda zai ɗauki nauyinsa ko ya biya masa ya shiga makaranta. Ya fara neman kuɗi, ya ji neman kuɗin wahala, tunda neman kuɗin ma ba a banza ake samu ba, ya ji ba zai iya yi ba, ya koma zaman gindin bishiya. Ƙarshe ya fara tsaye da su masa, yana tattara ita, yana kaza, yana yin aski mara kyau, yana biya kaza, yana sai zuciyarsa ta fara raya masa ya zai ɗauko kaza, ko ya zai saci kaza, ko ya zai kwacen waya. A hankali a hankali kuɗi suna taruwa, sai fara tunanin ya zai shaye-shaye, ya zai kaza, sai fara ganin ai duk kowa budurwa ce da shi, shi ma ya zai samu tasa budurwa. Shikenan sai ga ya fara tafiya yi kaza, sai ga idansa ya buɗe, baya shakka kowa, baya jin kunyar kowa. Mutum ma ya masa magana a unguwa zai ce kana magana kai ma sai mu tona ma asiri, mun san inda kake zuwa, tare da kai muke shiga kaza kaza da sauransu. To yanzu ana haka ana haka, duk inda suka taru ire-iren waɗannan shekara 10, shekara 20, ya za a gyara kuma? Waye zai gyara? Ka ƙarshe kuma sai su zo sai su addaba al'umma. Dama suna jin haushi ba su da kuɗi, su ko yanzu ma inda ƙaho a hannunsu yake ma busawa za su. Saboda haka su komai ba su damu ma komai ya faru ba, ba su damu komai ka kuma duk al'umma kowa ba ruwansa da irin wannan. Ba za ka taɓa jan mutum ɗaya ka ɗan yi masa nasiha ko ka nuna masa ya za a yi shi ma ya rinka samun kwabo da ɗari ba za ka haka haka duk babu. Ba za ka taɓa ɗan san masa abinci ko ya yake ba, ka ɗan kira shi shi ma ka ɗan nuna masa ya ɗan ci wannan, wani Allah ya daɗe bai ƙoshi ba, ka ce to shi ma ya ci ga fiye wata guda ɗaya, Allah ƙalli da yau ya yi bacci mai nauyi, ya samu ya ɗan ci da sauransu. Kai ga sallah ma za ta iya zuwa da mutum ya rasa wanda zai taimaka masa da abin da zai sa a bakinsa. Sai dai ya tagarari yana hango su yana cewa sai yan iskan duk ɗan unguwa duk masu kuɗi ne amma ba sa taimaka, ya ta zagin su yana ta kaza da sauran. Ka irin wannan wazayin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Gaskiya sai mun tashi mun yi gyara sosan gaske, musamman a inda muke da yawa, al'ummar ba kaɗan ba, yau tafiya tafiya da sauransu. In ba haka ba za a sha wahala. Sannan kuma a lokaci guda an yi mana ca, kullum yaƙar mu ake ta gefe, ta kaza, ta kaza, ta kaza da sauransu. Har yanzu na kashe yan uwanmu ake ba, kashe network aka yi don a kashe su a abin ne shiru da baki da sauransu. Amma har yanzu nan ɗiban jama'a ake a karkashi. In ka je irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su kaza, sai ka ji an tashi gari guda, sai ka ji an tashi layi guda, sai ka ji an yi kaza, a ce mutum 70 da kaza sun shigo gari kaza da bindigogi da abubuwa kala kala da sauransu. Da fata wani ba Allah muna tattauna da shi, ya ce a garinsu akwai yankin da a Katsina, ya ce in noma za a yi, za a iya fitar da abincin kamar miliyan 20 haka. Ya ce amma a wannan shekarar ko baya ɗaya ba a noma abinci ba, abin da aka fitar. Ya ce a unguwarsu mutanen da suka tafi gona ba su dawo ba suna da yawan gaske. In a cikin gari kai ta ka tsira, amma da ka je aiki gona ba za ka dawo ba, za a ce an ɗauke ka. Wani ya dawo, in an ba da kuɗi Wani ma ko an ba da kuɗin ko an yi kaza ma ba zai dawo ba da sauransu. Ya ce saboda haka noman su ya ce mai noma buhu 100 dubu, ya ce sai ka ji abin da ya noma bana bai fi buhu 5 ba. Yanzu to ya kuke tunanin abinci zai koma? Kuma Katsina suna ɗaya daga cikin yadda suke ba mu abinci, jihohin da suke noma abin da za a ci. To me kuke tunani nan da nan gaba kaka ta tafi, gari ya ɗan ƙara nisa, ya kuke tunanin abinci zai kasance? Idan mutane ba su samu abincin da za su sa a cikin cikinsu su ci ba, ta ya za ku zauna lafiya da su? Ta ya za ka zauna lafiya da mutum ka ci ka ƙoshi, shi kwanansa 3 bai ci ba? Ta ya za ku zauna lafiya? Ta ya zai girmama ka? Na fata an gane. Ta ya zai girmama ka? Malaman fikihu suke cewa idan mutum mai fikihu awlawiyat suke cewa idan mutum ya taho yana jin yunwa, gashi yayi alwala ba daidai ba, abinci ya kamata ka fara bashi ya ci ya koshi, sannan sai ka koya masa ga yadda ake yin alwala. Ko ba haka ba? Amma in alwala ka fara koya masa, ba zai iya alwalar ba, kuma kai ma tsanan ka zai don shi ga abin da yake damun sa yanzu. Amma in ka bashi ya ci ya koshi, ka ce to ga yadda za a gyara kaza ga kaza, sai ga an gyara. Ina fata an gane. Saboda haka waɗannan abubuwan wajibi ne mu tashi da addu'a da hanyoyin ya za a mu gyara, ko da ta hanyar kafa ƙananan ƙananan 'yan kwamiti ne a tsakaninmu, yau a kaza, gobe kaza, jibi kaza, sai ga ana samun canji da sauransu. Amma za a ga idan masu kuɗinmu sun tashi gina kamfani, wasu ƙasashen za su je su gina. In sun tashi kaza, wani jihar za su je su gina. In sun tashi kaza haka. In an tashi ɗaukan ma'aikata, sai kana da hanya, sai ka ba da cin hanci, sai kaza, sai kaza. In kai ba wannan ba ne, duk cancantar ka ba za a ɗauke ka ba. Na fata an gane. Yan siyasa in an ba su ofa, an ce a ɗauki ma'aikata kaza, a yi kaza, ta kuɗi ce. Kana da 100,000, kana da 500,000, kana da 300,000, in ba ka da ita, sai wanda bai cancanta ba sai ya zo a bashi. Amma kai da ka cancanta, saboda baka da kuɗin da zaka bayar, sai dai kai ta garari a unguwa, kai ta kaza, kai ta kaza. To me yasa ba za mu nema kanmu mafita ba? Me yasa ba za mu nema wa kanmu mafita ba? Ba arzikin ba a hannun Allah yake ba? Akwai wanda ya sai azurta wani ne? A hannun Allah yake. Me yasa mu ba za mu zo mu nema a gurin Allah ba? Mutum nawa ne suka zo suka yi wa kansu tsari, kuma Allah ya ba su, kuma suka taimaka aka yi abin da ya dace? To amma duk sai ga mu da kanmu, mu ma tunanin mu wani iri, mun zo mun miƙe kafa mun yi kaza, sai ga mutum shi a karan kansa bai san kansa, shi a karan kansa bai san waye shi ba, bai san me ake buƙata yi ba a duniyar ba. Ƙarshe ya zo ya rikito wa kansa aiki, shi da iyalan nasa da kowa, kowa bai san me ake so a yi ba. Ai ta tashi dukan duhu yana dukan duhu, ai ta shan wahala, sai a zo kuma a mutu a cikin wahala. Allah ya kiyaye.
Amin.
Kaga rashin tunani ne wannan da rashin tsari. Amma in ka ɗauki rayuwa cewa zan yi ƙoƙarin in tsara in nemi taimakon Allah, sai ga Ubangiji ya kawo maka mafita. Sai ga alal aƙalli ka samu sauƙin wahalhalun da ake sha, ka samu sauƙin kaza da sauransu. Amma lalle ina tausaya mana gaskiya gaba da wannan shekarar tafiyar da ina tunanin ban san a irin halin da za mu jefa a kanmu. In a baya baya ana kai azumi mutum ba shi da abin da zai buɗe baki ko ba shi da abincin da zai yi suhur, to ina kuma ga yau? A lokacin wani Allah ana tunanin shinkafa 600, 700, ɗari kaza, mutum ya kai azumi saboda tsadar kayan masarufi da kaza ya rasa abin da zai ci. To kuma yau nawa ce shinkafa? Nawa ce? Ka ji kwanon wake yana kaiwa 1,500, 1,600 da 700. Haba ba wake kuɗi inda a bayan ka shekaru da yawa ka ɗauka kuɗin wajen rabin buhu, sai ka ji kwano ɗaya za a auna mutum a leda ya taho yana lida shi haka da sauransu. Ba fargaba a cikin wannan yanayin kuwa. Fata an gane. Madara ma ko wasu dama sun daɗe da manta wannan. Cewa akwai madara a duniya, akwai kaza, wallahi lazim akwai mutanen da a cikin mu sun daɗe da manta zaƙin madara. Sosan gaske sun daɗe da manta, saboda ta zama nasiyan mansiya. Idan ta kwanon zai siya, ya ji an ce kwano ɗaya 2,500, 5,000 kwano, a abubuwan wai kwano 5,000 kwano. Kaga sai ya ji cewa ma shi ba zai ma iya sha ba, shi ba zai iya kaza kaza ba da sauransu. A kaga wajibi ne al'umma mu tashi, mu tashi mu koma ga Allah, mu gyara halinmu, mu kama istighfari, sai kuma kowa ya zama yana da tunani a karan kansa. Ba kawai ka tafiya kake sirru sirru ba, kana da wani abu da kake kai kake amfana, kuma kake sa ran nan gaba wasu za su zo su amfana da wannan abu. Wannan ita ce rayuwa.
Malaman tarbiyya suka ce duk mutumin da baya ba da gudunmawa a unguwarsu wacce al'umma za su iya amfanuwa da wannan abin, to an zo ƙirga mutane ka asa da shi a ciki, don ba wani abu da al'umma take moruwa da shi, shi iya kansa yake amfani. To yanzu ku kalla, za ka samu wanda shi a karan kansa baya amfani da kansa, kuma al'umma ba ta amfanuwa da shi, kuma yana nan yana ci gaba da tafiya. Bitali ƙarshe ya zo ya zama maka kaya, ka rasa yadda za ka yi da shi. Alal aƙalla dai ka ji haushi cewa wani ya yanki wani, wani ya biyo wani, ba haka muka rinka bawa ba nan unguwa. A sare wa mutum hannu, bai ji ba bai gani ba, daga ya fito siyan biredi sun kawo sun buɗe wuƙaƙe sun yi kaza fil, sai a sare masa hannu, shikenan shi ma ta taɓa shi, an yi kaza da sauransu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Hadisi na gaba, an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama la kafarata fi haddin, rawahu al-Baihaqi bi isnadin da'if. Wani hadisin da Amr bin Shu'aib ya rawaito shi daga babansa da kakansa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la kafarata fi haddi, babu ɗaukar nauyi a cikin haddi. Imam al-Baihaqi ya rawaito, sun ce hadisi ne da'i. An gane ko? Amma ma'anar hadisin shine idan ya zama abin da yake kan mutum haddi ne na kisasi ko na rai ko na kaza, to ba zai iya yiwuwa ka ɗaukar masa nauyinsa ba. Ina fatan kun gane. Allah ya kiyaye, mutum ne ya yanki wani, sai aka zo aka ce zai biya kuɗinsa diya, abin da zai biya kaza, ana bin sa wannan diyar. Kai kuma idan ka zo ka ce na ɗauki nauyi zan biya wannan diyar, to me za a fahimta? Shi wancan mai laifin ya kuɓuta kenan, ya zama ba mai laifi ba. Kai ya aka yi ba da laifi ba ka ɗauki kaza kai kaza? Shi ya kamata ya biya don ya ji ciwon wannan biyar, sai ya sa nan gaba ba zai ƙara aikata irin wannan laifin ba. Ina fata an gane. Haka idan mutum ya zina za a masa bulala, ba za ka zo ka ce kai ma ka ɗauki nauyin a yi maka bulala shi a ƙyale shi ba. So da haka in an yi wannan sai ya zama mai laifin ya kuɓuta, wanda bai laifi ba kuma ya zo ana masa hukunci a kan laifin wani. Ina fata an gane karatu. Saka amma a ce abun da kamar bashi, kaga shi abu ne wanda yanayi ne, yanayin rayuwa ya jefa mutum ya yi kaza yi waye da sauransu. Dan ka ɗauki nauyi ka biya wa mutum wannan, taimaka masa kai, taimaka masa kai. Amma kaga wannan fa, in kai masa haka kamar ka taimaka masa ya ci gaba da barna idan a raye yake. Sai ya rinka jin cewa nan gaba in ya ƙara yi za ka ƙara yi. Ko wani ya ce a to ai ni ma tunda ina da kusanci da wani, in na yi kaza ai zai yi ƙoƙari zai biya mu ko zai mun kaza, shi ma sai ya je abin a sake da sauransu ba tare da yana jin tsoron wani kaza ba haka da sauransu. Kamar ba abin da ke faruwa ba yanzu kenan. Sai ga mutum yana da ido a gwamnati sai ya laifinsa, sai ya fasna ma shi ita, sai ya aikata abin da ya ga dama, saboda ai ya ce in an je duk akan tebur za a kare. Saboda kuma muna da waɗanda ba za su bari a yi mana kaza ba. Sai ya ga mutum yana yin abin da ya ga dama, ya kashe wane, ya rayar da wane, ya yi kaza, ya yi kaza, ya san kuma na je ba kwana zan yi ba, kawai waya za a buga a ce wannan ku sake shi, ba tunanin me laifinsa ko me yasa za a sake shi ko kaza, kuma zai fito zai ci gaba da taka masa. Kaga ashe wannan abun na ɗaurewa mai laifi gindi, sai ya ci gaba da yadda yake, yana ganin ba wani abu da zai biyo baya. Ita kuma maslaha ko dalilin shari'a ka sanya hudud da duk wani hukunci ba dan a azabtar da ɗan adam ba ne, sai dan mutum ya ji hukuncin sai ya ji tsoro, sai ya ƙi aikata wannan hukuncin. Na fata an gane, ya ji cewa in kai kaza za a maka hukunci kaza, sai wannan ya tsoratar da shi sai ya ƙi aikata abu. Amma in ya riga ya aikata ka, to shari'a na buƙatar in dai abu ya kai ga shugaba a zartar masa da hukunci. Me yasa za a zartar masa da hukunci? Yanzu ba ta tasa ake ba, ta wasu ake, dan ya zama musu izina, ya zama su ba za su ƙara aikata irin wannan laifin ba. Wannan abun ya zama musu izina cewa da wane yayi kaza aka yi masa. Na fata an gane. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wannan shine ƙarshen babu nan, za mu dakata insha Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.